Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi hani akan fushi, kada musulmi ya rinka fushi da ɗan uwansa. Duk mai so ya tarayya da Annabi a kiyama alaihi salatu wassalam, to ya zama mai haƙuri. Idan ya fushi ya rinka hucewa. Kada ka rinka ƙullatar mutane. Riƙen wani a zuciya haramun ne. Ka daina dakon ɗan uwanka a zuciya, kana faɗa da shi, kana ƙiyayya da shi, kana gaba da shi, har ka ce ba na son wane, na tsani wane, na washi wane, ba na yi da wane. Ba a haka. Ko da jam'iyyar ku ta sha bamban, ko da garin ku ya sha bamban, ko da yaren ku ya sha bamban, ba a ƙullatar wani. Kana dako, kana wahala na wato ƙiyayya ga ɗan uwanka, kuma musamman mai sallah. To ko kafiri ne ma ai ba a ce ka ƙullace shi, ka ƙi masa magana, kana fushi da shi, kana nuna masa mummunan ɗabi'a ba. Manzo Allah ya hana mu hassada, at-tahasud. Wani Allah ya bashi matsayi, kana baƙin ciki. Allah ya bashi ilimi, kana baƙin ciki. Allah ya bashi mulki, kana baƙin ciki. Allah ya bashi sarauta, kana baƙin ciki. Allah ya bashi wadata, ka kasa bacci saboda ɗan uwanka ya ƙara aure, ka kasa bacci saboda ɗan uwanka ya sayi mota, ka kasa bacci saboda an naɗa ɗan uwanka wata kujera, ka kasa bacci saboda ɗan uwanka ya fi ka cin jarrabawa, ka kasa bacci saboda ɗan uwanka ya yi kaza. Wallahi ba daidai ba ne at-tahasud, hassada da ƙin juna bai da kyau. Alhasidu la yasudu wa la yanalu al-maqsuda. Shi mai hassada baya iya yin shugabanci, kuma ba zai taɓa yin jagoranci ba saboda baƙin cikinsa da hassadarsa. Ba zai iya ɗaukan matsayi na shugaba ba, zai yi ta nuna hassadar ne har a cire shi, sannan ba zai taɓa samun biyan buƙatarsa ba. Manzo Allah ya hana taqatu, yanke wa juna alaƙa. Na daina alaƙa da wane, ba ruwana da wane, ba na magana da wane. Annabi ya hana wannan, ya hana nisantar juna. Idan ka daɗe ba ga ɗan uwanka ba, neme shi. Idan ɗan uwanka ne nisance ka, bincike shi ina yake. Manzo Allah ya hana nashru sirri, nashru asharri, yaɗa sharri, wa nashrul fasadi, yaɗa fasadi. Wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, ku daina yin fasadi da barna bayan Allah ya gyara ƙasa. Annabi ya hana yaɗa fasadi. Ku daina yaɗa fasadi a wayoyinku, ku daina yaɗa fasadi a bakunanku, ku daina yaɗa fasadi a gidajen kallonku, ku daina yaɗa fasadi a makarantunku, ku daina yaɗa fasadi a duk wuraren da ku samu dama. Duk abin da ke barna ne, Annabi ya ce a ɓoye. Mai barna a ɓoye gwanda-gwanda da shi akan mai barna a bayyane. A daina yaɗa tsiraici. Yaɗa tsiraici fasadi ne. 'Yan mata su daina bayyana tsiraici, suna bayyana sabon Allah. Allah yana fushi da al'ummar da take bayyana tsiraici. Ya kamata mu ji tsoron Allah. Maza ma su daina yaɗa fasadi, rungumar mata, mu'amala da mata ta haramun, keɓanta da mata, zinace-zinace, neman maza, luwaɗi, mata su nemi mata, lesbianism da sauransu. Haramun, haramun, haramun. Ba ɗabi'a ce ta ƙwarai ba, muguwar ɗabi'a ce, kuma lalata al'umma take.